Bawa ya kamata ya yi shine ya zanto mai yawan yin hankaltuwa da ainihin Alƙur'ani a lokacin da yake karanta shi, ya zama mai aiki da irin hukunce-hukuncen da shi Alƙur'ani ɗin ya zo da shi, da kuma yin imani da abubuwa na kamanceceniya da Alƙur'ani ya zo da shi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke faɗa a cikin littafinsa, lalle wannan littafi ne, ma'ana Alƙur'ani, wanda Allah ya saukar da shi, wanda yake tattare ko cike da albarka a cikin shi. Sannan kuma wato ma'abota hankali su ne waɗanda suke ribatuwa ko suke hankaltuwa da abin da Alƙur'ani ya zo da shi na tunatarwa ko na yin umarni ko na hani. Ya ku uwa masu imani, watan Ramadan lalle watan Alƙur'ani ne. Yana daga cikin abin da yake mai kyau shine mutum ya zanto yana yawaita ambaton wani abu daga cikin Alƙur'ani idan har bai samu damar yi duka ba. Sannan lallai mu sani cewa Alƙur'ani karanta shi a cikin wannan wata yana daga cikin manya-manyan fadloli da aka ambata mana. Don haka ya wajaba ko kuma ya halatta ga mai karatun Alƙur'ani a yayin da zai karanta shi, domin girmamawa ga shi Alƙur'ani din, domin nuna cewa wannan littafi magana ce ta Allah mai tsarki da ɗaukaka, ya zanto sanda za ka karanta shi a same ka cikin cikakkiyar tsafta. Ma'ana, na daga cikin ladabin karanta Alƙur'ani mutum ya kasance yana da alwala. Sannan an so mai karanta Alƙur'ani ya zanto ya yi aswaki domin ya girmama ainihin furuci ko kuma kalamai na Ubangiji Subhanahu wata'ala kafin ya fara karanta shi. Sannan an so mutum ya zanto cewa yana yin aiki da ladubba waɗanda suke hatta a zaman da zai yi lokacin da zai karanta Alƙur'ani, ba zama ne zai yi irin na kowane irin abin da zai faɗa ba. Ya san cewa a duk sanda ya zauna a gaban Alƙur'ani ko kuma ya fara karanta Alƙur'ani, ya san wani kalma ne wanda yake daga baki ko kuma maganganu ne ba na ainihin gama garin maganganu ba. Ya san cewa maganganu ne na Allah Maɗaukakin Sarki, to ya girmama maganar Allah, ya zama mai ladabi a gaban Alƙur'ani. Ba kowane irin zama ake so mutum ya yi ba a yayin da zai zauna ya karanta Alƙur'ani mai girma. Yana daga cikin ladabi na karanta Alƙur'ani ɗin mutum ya zanto cewa ya cika ainihin wato kamalarsa. Idan so samu ne, ana so hatta kayan da za ka sanya zama masu tsafta. Sannan ya zanto ka wadata jikinka da abu wanda yake mai kamshi. Ba wai ana so ka duka bambanta shi karatun Alƙur'ani da sauran maganganu da kake yi. Idan so samu ne, an fi son a wannan wata mutum ya yawaita karanta Alƙur'ani shi a cikin sallah kuma yana tsaye, ba wai a'a sai a zaune kawai ba. Shi ya sanya aka yi mana kiyamun layl. Ba wani abu ne kiyamun layl, wannan tsayuwar da ake da tsawaita karatun Alƙur'ani shine kiyamun layl. Domin za ka ga da yawan mutane sukan yi kasala har suna riƙe ko kuma suna daidaitawa ko suna duba na'urorin su gano wani masallaci ne ake yin biyu. Idan aka samu gurin da ake samun sallah inda za a yi karanta kuruwan za mu duka rakokin da aka mutum zai iya tafiya mai nisa ne ga zuwa wannan masallaci. To kiyamun layl a nan shine karanta Alƙur'ani, a tsawaita karanta Alƙur'ani shine ake cewa kiyamun layl. Don haka yana da kyau kuma sannan in so samu ne karanta Alƙur'ani na da cikin ladubban sai ya zama cewa a cikin masallaci, kuma ya zanto an fi so ya zama da daddare, ba wai in kai shi da ranar babu lada ba. Wannan kenan. Dangane da abin da ko ya shafi mataki na karanta Alƙur'ani a cikin wannan wata, malamai sun yi ma junansu karin ilimi dangane da abin da ya shafi karatun Alƙur'ani a watan Ramadan, ma'ana yadda suke karanta shi ko yawan yadda suke karanta shi a cikin azumi. Daga cikinsu akwai waɗanda suke karanta Alƙur'ani a kowace rana suna yin sauka, ma'ana suna sauke Alƙur'ani. Daga cikinsu kuma akwai waɗanda suke sauke Alƙur'ani a kwanaki guda 3. Daga cikinsu akwai waɗanda a wata suna yin sauka sau ɗaya. Wannan duka matakai ne da ya tabbata daga magabata na ƙwarai waɗanda suka sauke Alƙur'ani. Akwai waɗanda su a kwana daidai sun haddace Alƙur'ani, wasu a kwana 3 sun haddace Alƙur'ani, wasu kuma sai a wata, wasu ƙila ma suna haddace shi a sati ne. Gwargwadon yadda ka ɗauka ko ƙwarewarka a cikin karanta shi, Ko kasancewa ka mai yawan bibiyar shi da yadda harshen ka zai iya karantawa tare da fahimtar ma'anonin shi Alƙur'ani, ba wai kana karantawa kuma hankalinka yana wani waje ba. Don haka yana da kyau mutum kuma ya shagaltu wajen kamantuwa da shi abin da Alƙur'ani yake mana nuni a kansa. Sannan ana son mutum ya yawaita ainihin yaɗa ilimi na Alƙur'ani a cikin wannan wata mai girma, kamar tafsirayya da ake samun malamai na mana ƙoƙari a cikin wannan azumi, ko kuma mutum ya zama mai ba da ilimi ko mai koyan shi karatun Alƙur'ani. Amma idan ya zanto cewa mutum bai mai da hankali shi a cikin wannan wata ba ta hanyar yawaita ambaton Allah, to za ka samu idan duk ya samu wata fursa ko ya samu wata ranar lokaci, to ƙarshen ta abin da zai wayar shi ne za ta yaudare shi. In ma dai ya dinga shiga yana samun kashi cikin irin games ɗin nan da ake yi, ga sunan kala-kala, daban-daban, wani ka gasa ƙwallo ne, wani kuma wani faifai, ka rasa ma wani irin game ma za ka zaɓa a cikin game, ko baka yi niyya ba za a turo maka. To idan mutum har bai shagaltar da kanshi wajen bibiyan ambaton Allah a cikin wannan wata ba, to ƙarshe abin da zai faru da shi, sai shaidan ya karkatar da shi ko kuma zuciyar shi ta karkatar da shi zuwa ga wani abu da ba shi Alƙur'ani ba ko ba ambaton Allah. Sannan ana son kada kuma ya zanto garin ƙoƙarin yawaita ibada a cikin wannan wata ɗin ya hana kai waɗansu abubuwa muhimmai waɗanda za su taimaki rayuwarka. Domin idan ya zanto kuma ba ka da natsuwa, to abin da ake so ka hankalto da hankalinka lokacin karatun Alƙur'ani ɗin, to sai ka samu zuciyar ta yi nisa, ba za ta tsinkayi abin da shi Ƙur'anin yake nunawa na umarni ba, ko kuma ba za ta tsinkayi hanin da shi Alƙur'ani ɗin yake yi ba. Don haka ana son mutum ya zama cewa a koda yaushe shi Alƙur'ani in za ka karanta shi, ka ba shi dukkanin natsuwa domin ka samu damar ribatuwa da saƙon da shi Alƙur'ani yake isarwa. Akwai hadisi na Ibn Mas'ud, Allah ya ƙara mashi yadda. Shi Ibn Mas'ud yake cewa lallai duk wanda ya karanta Alƙur'ani, ma'ana ya samu damar sauke Alƙur'ani, to a yayin da ya sauka, addu'ar shi karɓaɓɓiya ce. Idan ka sauke Alƙur'ani, ana son ka yi addu'a. Duk addu'ar da wanda ya sauka Alƙur'ani a daidai wannan lokacin, wannan addu'a karɓaɓɓiya ce. Shi ya sanya za ka ga magabata a wannan watan ba sa wasa da abin da ya shafi karanta Alƙur'ani ɗin. Akwai Imamu Shafi'i, yakan karanta Alƙur'ani sau 60 a cikin watan Ramadan, ma'ana yana yin sauka 60 a watan Ramadan, Imamu Shafi'i. Wataƙila kai da za a zo a ɗan karanta wani abu sai ka ce ai mazhabar Shafi'iyya nake bi. To ka riƙa bin abin da Shafi'i ya yi na zazircewa wajen ganin ya kusanci Allah. Duk wanda ka ji cewa ya zama na ƙwarai ko ya zama wani wali ko ya zama wani babba, ana karrama shi, ana girmama shi, to za ka samu ya kusanci Allah ne, ya ba wa Allah dukkanin abin da ya kamata ya ba shi na jikin shi da zuciyar shi da jinin shi da rayuwar shi gaba ɗaya. Sai ya zurfafa harshen shi wajen yawaita ambaton Allah. To da wannan ne zai samu wancan karama ko kuma waliyantaka da yake nema, ma'ana ya samu soyayya a wurin Ubangiji. Ya tabbata Sayyidina Usman yana karanta Alƙur'ani a tsakanin shafa'i da wuturi kawai. A raka'a farko zai karanta izu 20, a raka'a ta biyu ya karanta izu 20, a wuturi kuma sai ya karanta izu 20 a dare ɗaya kenan. Don haka lallai Alƙur'ani mai girma yana daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye da shi ƙwarai da gaske, mu ba shi muhimmanci wajen karantawa a cikin sallolin ko kuma a wajen sallolin, domin ya tabbata cewa dukkanin wanda yake karanta Alƙur'ani a cikin watan Ramadan, to ladan da Allah ta'ala ya ce yana bayarwa a kowane harafi zai baka lada 10, shi wannan ninkawa ake a watan Ramadan. Kowane harafi idan an baka lada 10, za a ninka maka shi sau 70 ko kuma wani ninki mai tarin yawa. Don haka lallai mu shagaltu da yawaita karanta shi a kowane lokaci muka samu kanmu cikin ƙoshin lafiya, kar mu hana ma kanmu irin waɗannan falaloli da ake karanta a watan Ramadan. Wannan kenan. Dan haka kar mutum kuma a yayin da ya ƙoƙari wajen ganin cewa ya ribatu da wannan wata ɗin, ya yi hanzarin cutar da jikin shi, ya hana kanshi ma'ana neman wasu abubuwa kuma na rayuwa. Ana ne so ka ba da lokaci da kasancewa wannan lokacin ba zai cutar da rayuwarka ba ko rayuwar iyalinka ba, sannan kuma ba zai sanya wa jikinka wani rauni ba.
Sai ka ba da wannan lokacin, domin shi Alƙur'ani yana buƙatar natsuwa a cikin karanta shi. Don haka sannan malam yake cewa a cikin huɗubarsa, lallai ya halatta mutum an so ya sirranta Alƙur'ani a lokacin karanta shi. Sannan kuma ba laifi ba ne idan har ya bayyana, ba laifi ba ne in ya bayyana karatun Alƙur'ani ne, domin ya tabbata daga hadis cewa shi mai karanta Alƙur'ani idan ya sirranta shi kamar wanda ya sirranta sadakar sani, haka nan idan ya bayyana shi kamar wanda ya bayyana sadakar sani. Sai dai akwai gabar da ka iya sawa ka karanta Alƙur'ani din a bayyane, wanda yin hakan bai zama laifi ba idan za ka karanta shi ne domin ƙoƙarin koyon tajwidin shi Alƙur'ani din, domin ƙoƙarin inganta shi. To dole sai ka buɗe bakin ka sosai, dan kila akwai wani kusa da kai da zai iya gyara maka. Ko kuma Alƙur'ani din kana so ka karanta shi, amma kila in ka ce za ka karanta shi a zuciya, kasala da bacci zai iya fito maka. To a nan ma an halatta maka cewa za ka iya karanta shi a bayyane domin kaucewa barazana ta kamun shaidan a lokacin da mutum ke karanta Alƙur'ani. Domin za ka samu wani lokaci idan kana yin wasu abubuwa na duniya, sai ka ga idan ka garau, idan ka yayi ramayo kamar an soya aya, amma kana ɗaukar littafin Allah za ka karanta, sai ka fara jin hamma ta fara gittuwa, sai ka ji wannan gaba ta yi motsi, daga nan ka fara jin kana miƙa, sai gyangyaɗi gyangyaɗi ya fara kama ka. To sharri ne na shaidan da ya riga ya rataya wa mutum shi a yayin da yake so ya ambaci Allah ko kuma yake so ya fuskanci Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ɓangaren kuma ta farko. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda yake aikata abin da ya ga dama a lokacin da ya so. Na shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kadai yake ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne, wanda yake shiryarwa kuma yake nuna mutane akan hanya ta daidai. Allah ta'ala ya kara wa Annabi tsira da aminci da kuma sahabbansa da iyalan gidansa gabaki ɗaya. Bayan haka, Allah madaukakin sarki yana gaya mana a cikin Alƙur'ani: afala yatadabbaruna alquran, shin ba za ku hankaltu ba, ba za ku dubi abin da Alƙur'ani ke zuwa muku shi ba? Am ala qulubin aqfaluha, ko dai wani rufi ne aka sanya muku a cikin zuciyarku da ake karanta Alƙur'ani kaga mutum yana danne danne waya, ake karanta Alƙur'ani kaga mutum yana surutu, ko kuma shi yana karanta Alƙur'ani yana mutu ko yana soshi soshi? Shin zukatan ne ba sa hankaltuwa da shi Alƙur'ani, ko an yi rufi akan zukatan ne, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke gaya mana? Wannan nuni ne akan cewa lallai malamai sun yi magana akan abu da ya shafi tadabburi. Tadabburi a cikin karanta Alƙur'ani wajibi ne. Ya halatta mutum, lallai wajibi ne akan mutum idan yana karanta Alƙur'ani ya halarto da zuciyarsa, ya riƙa zama mai tsayawa tsayin daka ya gani Alƙur'ani ne yake koya musu. Sannan ya wajaba ga mai karatun Alƙur'ani ya riƙa kallon dukkanin wani abu da Alƙur'ani ya zo da shi. Idan aka buga mashi misali ko aka karanta mashi wata aya a cikin Alƙur'ani, ya riƙa ƙoƙarin bibiyar mai wannan aya take nufi, mai kuma saƙon, ya riƙa kallon girman abin da aya take. Kamar misali inda Allah madaukakin sarki ke cewa khalaqa samawati wal ard. Idan ka karanta wannan aya, sai ka riƙa daga kanka kana duban girman sama, sannan ka riƙa waigawa hagunka da dama kana ganin yaya faɗin ƙasa take. Wannan zai ƙara saka ka ƙara gane girman Ubangiji subhanahu wataala da kuma ainihin tsayawa tsayin daka wajen gane iko irin na Ubangiji bisa ga abin da ya halitta. Haka nan idan mai karatun Alƙur'ani ya karanta Alƙur'ani, afara'aytum ma tumnun, kamar misali ya karanta, ashe ba ku ga abin da aka halitta ku da shi ba, ma'ana na maniyi, wanda yake cewa min nutfatin, daga wani gudan maniyi ne wanda ya zama ya kamantu da juna, maniyin mace da na namiji, aka sarrafa shi ya zanto nau'i daban-daban, aka kuma rarraba wannan maniyi din ta inda ya koma tsoka, wani gurin ya koma kashi, wani gurin ya koma jijiya, aka sanya shi ashkal daban-daban, ma'ana nau'i daban-daban Allah ya bayyana da shi. Sannan aka bayyana da shi a wasu sufofi waɗanda suke masu girma, kamar a ce aka sanya maka ji, aka sa gani da kuma ainihin saurari a lokacin da kake karatun Alƙur'ani. Duka waɗannan gaɓoɓi lallai Allah madaukakin sarki ya nuna mana mu hankaltu da su. A duk sanda ka karanta wata aya, ana so ne ka duba mai ayar ke, mai kuma take karantarwa. Wannan a taƙaice abin da hukumar a yau take nuna mana kenan. Don ka karanta Alƙur'ani a cikin watan Ramadan lallai yana da matuƙar muhimmanci, shine mafi girman abu da mutum zai yi, da kuma tsayuwa ta dare. Allah madaukakin sarki muke roƙo da ya azurta mu Da kasancewa cikin ahalin Alƙur'ani, kuma keɓantattu da Allah yake ainihin ambatonsu a wajen manya-manyan mala'iku da kuma managarta bayansa a ranar tashin alƙiyama. Muna roƙon Allah ya amshi wannan ibada ta mu. Azumin da muke yi da tilawa Alƙur'ani, muna roƙon Allah ya karɓa mana ba dan halin mu. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, irin halin da muke ciki, muna roƙon Allah, muna tawassuli da ibadojin da muke yi, Allah ya kawo mana sassauci, ya kawo mana sauƙi a cikinsa. Muna wa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi salati, muna ainihin girmama shi, muna karrama shi. Allah ya ƙara mashi daɗin tsira da aminci da iyalansa da kuma sahabbansa gaba ɗaya. Assalamu alaikum.